Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji dubban 'yan Najeriya ne suka fantsama tituna a wasu jihohin ƙasar kan zanga-zangar tsadar rayuwa da aka fara a yau Alhamis. To tashin hankalin da ya barke a wurin zanga-zangar ya janyo an sanya dokar hana fita a jihar Borno.
An fito, mutane sun fito suna zanga-zanga na lumana, suna cikin abin nan nasu da aka samu matsala, aka yi harbe-harbe. Ka san akwai waɗansu suna son zanga-zanga, waɗansu kuma ba sa so a yi zanga-zanga. An sa dokar hana fita.
Lamura kuma sun yamutse a jihar Kano da ke arewacin Najeriya, inda aka yi taho mu gama tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zangar.
Jami'an tsaro da suke a bakin Gamma House su kuma suka ga cewar ya za a yara an zo ana abu na Islama, su kuma sun ɗauko sanduna ko makamai za su yi kansu, kuma ganin cewa yara sun ƙara tafiya shine suka fara harbi, shine har suka harbi mutum uku.
Za mu je jihar Kano kai tsaye domin jin halin da ake ciki, za kuma mu kewaya birnin Abuja, Najeriya domin ganin abin da ke faruwa a wannan zanga-zanga. To ma bari mu fara da labaran duniya. Ana gudanar da zanga-zanga a sassa daban-daban na Najeriya domin nuna ƙin amincewa da tsadar rayuwa da gwamnatin kanta ƙarƙashin wato tsatsauran matakan tsaro a ƙasar. Kazalika masu zanga-zangar ma sun bi titunan jihar Legas inda suke bin wurare da kotu ta amince a bi domin gudanar da wannan zanga-zanga.
Muna hawaje, muna yi peaceful demonstration, ba mu yi wahala, mun talakawa duk abu da muka siya ya yi tada, ko abinci ne ko menene.
'Yan sanda kuwa sun harba hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa ɗaruruwan masu zanga-zangar a wasu sassa na birnin tarayya Abuja da kuma jihar Kano. Hanyoyi da shaguna sun kasance a rufe yayin da jami'an tsaro ke kai komo a jihar domin kaucewa barkewar wata tarzoma. Gwamnatin shugaba Biden ta amince da musayar fursunoni da Rasha. Wani babban jami'in gwamnati ya tabbatar da cewa suna kyautata tsammanin za a sako 'yan ƙasar uku da ake tsare da su a gidan yari nan da ke Rasha nan ba da jimawa ba. Cikin su har da ma'aikacin wato mujallar Wall Street Evan Gershkovich da kuma tsohon ma'aikacin jirgin ruwan Amurka Paul Whelan da kuma wani ɗan Amurka mazaunin Rasha da ke aiki da gidan rediyon Amurka wato Alsu Kurmasheva. Nan gaba a yau ne kuma ake sa ran za a gudanar da wannan musayar fursunonin. An dai shafe kwanaki ana tare da raɗin cewa za a yi musayar fursunonin tsakanin ƙasashe da dama da kuma Rasha. An kuma sauyawa yawancin 'yan hamayyar Rasha wurare da ba a san ko ina ne ba, abin da ya ƙara yaɗa jita-jitar da ake cewa su ma za a iya sakin su. Tun da farko dai mai magana da yawun gwamnatin Rasha Dmitry Peskov bai ce komai ba akan wannan batu. An bayyana sunan yaron nan ɗan shekara 17 da ake tuhuma da kashe wasu 'yan Alex Rudakubana ya bayyana gaban kotu da a Liverpool, inda ake tuhumarsa da kisan kai sau uku a wani hari da ya kai da wuka kan mutane da dama a Southport. A wani labarin kuma, Firaministan Birtaniya Keir Starmer na ganawa da shugabannin 'yan sanda domin ba su cikakken bayani da kuma goyon bayan da ya kamata bayan tarzomar da aka samu a wasu sassan na Ingila. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kamfanin jirgin saman Koriya ta Kudu wato Korean Air ya ce zai daina bawa fasinjojinsa na gama gari, wato waɗanda ke zaune a economy, taliyar da fasinjojin ke soi sosai saboda tana ƙara haɗarin gargada da jirgin sama ke gamuwa da ita a sararin samaniya. Kamfanin da ya ce ana samun ninki biyu na ƙaruwar gargadar jiragen su a sararin samaniya tun shekarar 2019. Sannan kuma kamfanin ya ce wannan da ma wasu abubuwan, ciki har da hanyar da fasinjoji ke bi ta tsakanin kujeru da kuma yadda fasinjojin ke zama kusa da kusa, hakan na nufin za a iya sawa a rinka samun matsala. Ƙwararru dai sun ce sauyin yanayi za a ɗora alhakin gargadar da ake samu.
Gwamnatin Bangladesh ta dakatar da babbar jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayin addinin Islama a ƙasar, wato Jama'atul Islami, wadda kuma ɗalibai wasu daga cikin ɗalibanta suka shiga lamarin siyasa. An dai haramta su ne a ƙarƙashin dokar yaƙi da ta'addanci, kuma gwamnati ta ɗora wa jam'iyyar mai reshenta na ɗalibai alhakin rikicin da aka yi a yayin zanga-zangar da aka yi a ƙasar a kwanan nan akan rabon guraben aikin gwamnati, inda har aka kashe mutane fiye da 200.
The release of the student leaders came after several legal experts said that detention was arbitrary and unlawful.
Wakilin BBC ya ce sako shugabannin ɗaliban na zuwa ne bayan kiraye-kirayen da masana shari'a suka yi na cewa tsare sun ya saɓawa doka. A zaɓukan shekarar 2013 madi an hana wa jam'iyyar shiga zaɓen bayan da wata kotu ta yanke hukuncin cewa jam'iyyar ta saɓawa wasu dokoki na kundin tsarin mulkin ƙasar ta Bangladesh. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro da Najeriya. A yau ne aka fara zanga-zanga a ɗaukacin jihohin Najeriya kamar yadda wasu matasan ƙasar suka tsara gudanarwa. Matasan dai na zanga-zangar arziki wanda suka ce ana samu a ƙasar da kuma ake zargin gwamnati.
Wato tun da sanyin safiya muka fita domin ganin yadda garin yake. Da muka zagaya kusan ko'ina a manyan ma'aikatan gwamnatin Najeriya akwai jami'an tsaro. Bankuna a kulle, manya-manyan kasuwanni a kulle. Kasuwa ɗaya ce muka gani a buɗe, ta kasuwar Wuse, kuma aka ce lokacin da saboda mun bar wajen da wuri, amma ɗaya daga cikin 'yan kasuwar da muka yi waya ɗazu da shi yake gaya mini cewa da masu zanga-zanga suka taho, gaskiya daga baya an rufe ta.
Na'am.
Daga nan kuma sai muka tafi inda aka ƙayyade cewa a nan ne masu yin zanga-zanga za su kasance, wato filin wasa na babban na ƙasa da ke Abuja.
Na'am.
Da muka je a nan mun tarar da su sun taru. A ƙa'ida yadda aka tsara cewa kasu hau manyan titunan Abuja, amma su shiga filin wasan su zauna su gudanar da zanga-zangar su.
Na'am.
To da farko sai aka hana su shiga, daga baya kuma sai aka ce an ba su su shiga. Wasu daga cikinsu sai suka ce su ba su yadda ba, ba za su shiga ba, wataƙila wayo za a yi musu a tattara su a wajen To kuma ana tsaka da haka kawai sai ga wasu masu zanga-zanga su ma wajen mota huɗu daban sun zo.
Za su domin a kawo masu watakil.
Me ya kawo su, me ya kawo su? Wai su kuma waɗanda suke goyon bayan gwamnati ne. Don haka su ba za su don haka ba za su bar wa'incan da suke zanga-zanga ba su ci gaba da zanga-zanga.
Suka fito su mata su zanga-zangar.
To shine sai aka, amma dai daga baya dai jami'ai suka shiga tsakani suka hana su haɗuwa da juna.
Na'am. Buhari, ban sani ba ko ka samu damar tattauna da waɗansu daga cikin masu zanga-zangar a nan Abuja?
Kwarai da gaske na samu, saboda taron da aka da jama'a na tattauna da wasu, ga kuma abin da suke shaida mini.
To zanga-zanga gashi nan mun fito, mun kafa, mun tsare, kuma za mu raka insha Allah. Ke an hana shiga filin wasan, amma kuma bai hana mu zanga-zangan ba. Shi yasa muka kafa muka tsare a nan waje, muna kuma gudanar da zanga-zangar lumana a nan wurin insha Allah.
Yau ce ranar farko da alama kamar mutane da yawa ba su fito ba.
Sosai kuwa.
Kuna da ƙwarin gwiwa ko wannan zanga-zangar za ta amsu?
Ya akwai a za ta amsu. Zanga-zanga za ta amsu insha Allah. Ka san mutane da dama an ɗan ji tsoro saboda an ɗan tsorata mutane da cewa a polisawa kaza kaza da sauransu.
Sunan na Shafi'u Sa'idu.
Gashi an fito zanga-zanga, me ku ya fito da ku?
Eh na mun fito ne sakamakon halin da ake ciki a Najeriya. Ana cikin mawuyacin hali na tsadan abinci da yunwa da yau ta addabi kowa. Duk da dai mun sani komai al'amari daga Allah yake zuwa su, to amma kuma mu muna da mun samu matsalar jagorar shugabanninmu da ba sa tausaya mana, shi yasa yau muka fito don nuna takaicinmu da kokenmu a gare su.
Shin Buhari, ban sani ba ko an samu hatsaniya a lokacin wannan zanga-zanga a Abuja?
Gaskiya ya zuwa lokacin da na baro wajen zanga-zanga ba a samu hatsaniya ba, don na tabbatar cewa na gani 'yan sanda ne da sauran jami'an tsaro suke raka waɗanda suke zanga-zangar da suka fito daga filin wasa za su dawo cikin tsakiyar gari.
Mm.
To su ne a gabansu, su ne a bayansu, da kuma motar asibiti da take raka su ko da wani ya faɗi. Su kuma masu zanga-zanga suna tafiya a nitse, ba doke-doke, ba zage-zage, ba kuma taɓa kayan kowa.
A nan abin da ka gani kina
Abin da na gani kenan kafin na shigo.
To muna godiya Buhari Muhammad Fage. Bar mu nufi jihar Kano, inda ga alama kura ta fara lafa bayan da hatsaniya ta ɓarke yayin zanga-zangar tsadar rayuwa. Jami'an tsaro dai sun yi harbe-harbe, abin da ya kai ga raunata mutum huɗu inda suke kwance a asibiti. Wasu matasa sun fashe gidaje inda suka riƙa kwasar kayan ciki har ma da shinkafa da man girki. Kuma kai tsaye ta waya muna tare da abokin aikin mu Zaharaddin Lawal daga Kanan. Zaharaddin, barka da aiki.
Badariya, barkanku da aiki.
Yawa, wani hali ake ciki ne a jihar Kano?
To halin da ake ciki dai a cikin birnin Kano yanzu haka, masu zanga-zangar suna ci gaba da janye jiki daga kan babban titin gidan gwamnati, wanda a nan ne duk wanda ya bullo mai zanga-zangar suke zuwa suke haɗuwa. Kuma wasu daga cikin masu zanga-zangar sun miƙa wa gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf bukatunsu a rubuce.
Na'am.
Da shi kuma a jawabin sai alkawarin cewa zai miƙa wa fadar shugaban ƙasa wannan saƙonni, waɗanda a cikin saƙon har da batun sassauta tsadar rayuwa.
Shi gwamnan Kano da kanshi ya fito ya karɓi wannan takardar koken?
Eh, dama saboda gidan gwamnati kin san kamar gate uku ne zuwa gate uku ne, so ana ga a gate ɗin farko na ciki a nan ne aka karɓi wasu daga ciki kuma suka miƙa takardar, ya kuma yi musu bayani.
Na'am.
To amma dai kan titin gidan gwamnati nan ne inda masu zanga-zangar suke kaiwa da komowa suke dandazo, kuma da farko an fara zanga-zangar lafiya, amma daga baya hatsaniya ta ɓarke, amma har ma aka yi ta harbe-harbe, kuma da idona na ga mutum huɗu a kwance, an kwashe su an kai su asibiti, abin da babu kyan gani. Daga baya kuma na sake ganin wani shi ma wanda aka harbe shi a hannu.
Na'am.
Kuma an ɗaura masa hannunsa ana ƙoƙarin a ɗora shi a babur a kai shi asibiti. Sannan akwai wanda ya shaida min cewa sun kai wani ɗan unguwarsu a asibiti, amma a can asibitin ma ya ga wasu a kwance, kuma ga alama ba ma sa motsi da harbe-harbe a jikinsu.
Ka samu ka yi magana da wasu daga cikinsu?
Eh, na yi magana da wasu daga ciki, kuma wanda aka yi harbe-harba a gaban idonsa ga abin da yake ce min.
Kamar kai, me ya faru takamaimai ne, me ka sani?
To ni dai abin da na sani shine mun taho akan wannan issue na wannan zanga-zanga da ake yi. To mun taho daidai State Road, kuma mun hana kowane yaro ya ɗau makami, illa kowane yaro ya riƙe ganye kamar inda aka ba da umarni. To su kuma jami'an tsaro da suke a bakin Gamma House, su kuma suka ga cewar ya za a yara an zo ana abu na lislama, su kuma sun ɗauko sanduna ko makamai za su yi kansu. Sai ga sun abin ya fara ci, har wasu yaran daga ciki suka ɗauki taya suka ƙona suka jefa musu. Wannan abin shi ya ɓata musu rai, suka fara harba mana tear gas akan wannan issue ɗin. Su kuma ganin cewa yara sun ƙara tafiya shine suka fara harbi, shine har suka harbi mutum uku.
Shin Zaharaddini, wai me mayar da wannan zanga-zanga ta zama hatsaniya ne a nan jihar Kano?
Eh, kamar yadda shi wannan wanda yana cikin masu zanga-zangar ya faɗa, wannan ƙone-ƙonen taya da kuma ƙoƙarin sai sun shiga wasu gidaje akan nan gidan gwamnatin shine ya kawo wannan hatsaniya, har ma aka fara aka shiga ɓalle-ɓalle da doke-doke. To wannan abun ya taimaka, wato wannan zanga-zanga ta rikide ta koma zanga-zanga, ta koma kamar tarzoma za a ce. Sannan akwai wurare da dama da aka faffasa, kamar a sakatare Audu Bako akwai wata cibiya ta harkokin intanet ta NCC Digital Park, ita ma matasa sun fasa ta sun kwakwashe kayan da yake ciki. Sannan shataletalen gidan gwamnati shi ma an yi kace-kace da shi. A gefen sannan kusa da Coronation Hall a wani gida shi ma an balle, akwai mai da shinkafa da kayayyaki, shi ma matasa sun kwasa da yawa. Amma dai daga baya jami'an tsaro sun zo sun tare wurin, kuma an riƙa bi ana kama waɗanda duk wanda aka gan shi da jarkar mai aka ko shinkafa ko fulawa ko wani kayayyaki, har da irin su taliya ɗin nan duka mutane sun matasa sun riƙa ɗiba. Amma kuma a gefe guda akwai waɗanda su kuma ba su shiga cikin masu wannan fashe-fashen da kwashe-kwashen ba.
To ba Zaradini, saboda yanayin lokaci a nan zan dakatar da kai, ma ji ƙarin bayani a shirye-shiryenmu na gaba. Bari mu nufi yanzu kuma birnin Lagos, inda dubban masu zanga-zangar suka yi da fifi a babban dandalin 'yanci na Gani Fawehinmi, inda suke nema a kawo ƙarshen ukubar yunwa da tsadar rayuwar da suke gani. Saboda haka suka ƙudurta wa kansu kawo ƙarshen shugabanci marar inganci a ƙasar. Sai dai kuma an samu wata ƙungiya da ita ma ta gudanar da zanga-zanga.
Tare da nuna goyon baya ga gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Leman ya aiko mana da wannan rahoton.
Ɗaruruwan matasan riƙe da kwalaye tare da rera waƙoƙin tsuma jiki sun fara zanga-zangar daga ƙarƙashin gadar Ikeja, inda suka taka a sayyada zuwa babban dandalin 'yanci na Gani Fawehinmi da ke a Ojota, inda suka yi jinjina da miƙa kokensu kan matsalolin tsadar rayuwa. Wasu kuwa na neman a janye tallafin man fetur da kuma kawo ƙarshen sauran matsaloli. Da yawa daga bankuna da kasuwanni da sauran wuraren shaƙatawa sun kasance a rufe yayin da ake shaida motoci kalilan kan hanyoyin birnin Lagos. Matasan waɗanda ke tafe kana suna rera waƙoƙi na zargi cewa akwai buƙatar a binciki shugaba Tinubu, kana shugaban majalisar dattawa da sauransu a bincike su, kuma a kawo ƙarshen gwamnatin shugaba Tinubu. Zanga-zangar da aka fara a yau an shirya za ta ci gaba har zuwa ranar 10 ga watan Agusta. Wannan gangami a faɗin ƙasar na zuwa ne biyo bayan matsin tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta a halin yanzu. Comrade Mrs. Yemi ta bayyana min cikin harshen Hausa kan abin da ya sa suke zanga-zangar a yanzu.
Mu mutanen Najeriya ne, muna hawaje, muna yi peaceful demonstration, ba mu yi wahala, mun talakawa duk abu da muka siya ya yi tsada, ko abinci ne ko menene ya yi tsada da yawa.
Me kuke so?
To, muna fada ma gwamnati Najeriya ya don Allah ya taimake mu talakawa, duk abu da ya yi tsada su yi wale. Ai maganar security da kidnapping da banditry, muna ce su tighten security su. Ai su Nigerian police da army su ma suna da family daga gida su don Allah.
Shi kuwa wannan malami cewa yi.
But what we're saying is very simple, that the message has been sent that no intimidation can stop hungry and angry Nigerians.
All right, Declan, I'll come back to you.
Thank you.
Yunwa ta nuna a fuskokin 'yan Najeriya, abinda muke cewa abu ne mai sauƙi. Mai ɗauke da wannan sako cewa babu wani abu da zai ba mu tsoro da zai iya hana 'yan Najeriya da ke fama da yunwa kuma suke fusace gudanar da zanga-zanga da kuma neman 'yancinsu. Ta nuna ƙorafe-ƙorafensu dangane da tsadar rayuwa da yunwa da yawan rashin aikin yi da ƙarancin ilimi mai inganci a matsayin babban abin damuwa da sauransu. Masu zanga-zangar sun taru ne da misalin ƙarfe 8 na safe suna rera waƙoƙin haɗin kai da kuma ɗauke da allunan kira da a samar da ingantaccen shugabanci. Wasu sun bayyana cewa matsalar ta wuce batun a yi gum da baki sakamakon yadda yunwa take neman kassar 'yan ƙasar a alhalin shugabannin ƙasar ke cin karensu babu baka kamar da suka zargi. Tun farko dai wani ɓangare na masu zanga-zanga da ke goyon bayan gwamnatin tarayya sun yi gangami a kusa da sakatariyar gwamnatin jihar Legas. Ana gudanar da zanga-zangar ce a cikin tsauraran matakan tsaro da suka hada da 'yan sanda da jami'an tsaro na farin kaya. Duk da cewa akwai motoci kalilan akan titunan kamar babbar hanyar Legas zuwa Ibadan da kuma titin Alausa, ɗaruruwan matasan na yin tattaki cikin matakan tsaro gaba da bayansu. Rabon daga irin wannan zanga-zanga tun a shekara ta 2020, inda dubban matasa a ƙasar suka fito tare da ƙalubalantar gwamnatin ƙasar a zamanin mulkin Muhammadu Buhari kan a soke rundunar SARS da suka yi zargi ta ci zarafinsu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To yanzu haka ƙarfe 3 ne da minti 18 a Najeriya da Nijar. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin zamu sake koma kan batun wannan zanga-zanga a Najeriya, amma yanzu bari mu nufi zirin Gaza, inda rundunar sojin Isra'ila ta ce bayanan sirrin da ta samu sun tabbatar da cewa an kashe shugaban sojin ƙungiyar Hamas Muhammad Daif a zirin Gaza a watan da ya wuce. Sojin Isra'ila dai sun kuma wallafa wani bidiyo na harin da suka kai a ranar 13 ga watan Yuli da ya wuce, inda aka ɗauka a wani wuri da suka yi ikirarin ana aka gano Daif ɗin a birnin Khan Yunus. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
An yi amanna cewa Mohammed Deif shine ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya kai harin ranar 7 ga watan Oktoba a Isra'ila. Har yanzu dai babu wani martani daga ƙungiyar Hamas.
A halin yanzu, a yayin da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sake yin kira ga duka ɓangarorin biyu a yankin Gabas ta Tsakiya da su dakatar da abin da ya kira matakan ƙara bazuwar yaƙin bayan kisan Ismail Haniya a ƙasar Iran da babban kwamandan ƙungiyar Hezbollah a birnin Beirut. Mr. Blinken ɗin ya ce yana da matuƙar muhimmanci da a dakatar da tashin hankalin. Batu ne dai wanda mai magana da yawan hukumar Tarayyar Turai a ɓangaren harkokin waje Peter Stano ya jaddada lokacin da yake magana game da abubuwan da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya a wani taron manema labarai a birnin Brussels.
I can only recall that the European Union and other partners have listed Hamas as a terrorist organization.
Ya ce zan kawai iya tunawa cewa ƙungiyar Tarayyar Turai da sauran abokan hulɗa sun saka ƙungiyar Hamas a cikin jerin sunayen ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Kana cewa mai gabatar da ƙara na kotun ICC na neman a fitar da takardar sammaci akan Ismail Haniyeh akan tuhume-tuhume da dama na aikata laifukan yaƙi. Amma kuma a lokaci guda ƙungiyar Tarayyar Turai na kuma da matsayi kan manufofinta na yin watsi da kashe-kashen babu gaira babu dalili tare da tabbatar da bin doka da oda. Babu wata ƙasa da za ta amfana daga ƙara bazuwar yaƙin a yankin Gabas ta Tsakiya.
No nation stands to gain from further escalation in the Middle East.
Sa'o'i a baya, wani taron gaggawa na Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da a yi gagarumin yunƙuri na diflomasiyya wajen kauce faɗaɗar tashin hankalin a yankin.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To dai an samu fitowar masu zanga-zanga da dama a jihohin Sokoto da Kebbi da kuma Zamfara a Najeriya, a wani mataki na nuna adawa da halin matsin rayuwar da 'yan ƙasan ke zargin matakan da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ɗauka su ne suka haddasa hakan. Ga rahoton da Zabairu Ahmad ya haɗa mana.
Rahotanni daga waɗannan jihohin sun nuna cewa kamar sauran takwarorin jihohin Najeriya, an samu fitowar masu zanga-zanga, inda ɗaruruwan mutane suka mamaye tituna ɗauke da kwalayen da ke ɗauke da rubutu daban-daban da ke nuna ƙorafin da suke bayyanawa. A jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, masu zanga-zangar da ke tafiya ƙasa da kuma akan ababen hawa sun mamaye manyan titunan tsakiyar babban birnin jihar. Abubakar Abdullahi Kajeji wani ɗan jihar ne, ga kuma abin da ya shaida min.
Yanzu haka ma abin da ya kai daga nan wasu shataletalin cikin garin Sokoto, za ka ga mutane da ke nuna su sun gaji da wannan halin da suke ciki, don haka suna buƙata a kawo musu ɗauki. Sai dai abin ban sha abin burgiya, gaskiya a jihar Sokoto har yanzu ba a samu wani tashin hankali za a ce da ita zanga-zanga nan ta ci karo da shi ba, ko kuma wataƙila rasa rayuka ko rashin fahimta tsakanin jami'an tsaro da su masu zanga-zangar ba. Tun jiya masu manyan shagunan gaskiya suna fargabar buɗe shagunan su don gudanar da kasuwanci, ba su buɗe ba. Amma irin ita babbar kasuwar Sokoto, bayanan da muke samu na cewa gaskiya ba a buɗe ta ba saboda gudun fitina.
A jihar Kebbi mai maƙwabtaka da Sokoton ma an samu makamancin hakan, inda masu zanga-zangar suka karaɗe mahimman wuraren jihar, kamar yadda Muhammad Yazid Umar ya tabbatar wa BBC.
Ito zanga-zangar Bairu ta kasance dai ta lumana, inda su ma matasa ɗin sun fito domin su ma bin takwarorinsu na sauran jihohi inda suka gudanar da ita wannan zanga-zanga ɗin. Sun so mota ne tun daga can Gwadan Gwaji suka yo.